Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda muke kawo muku sharhi dangane da fina-finan Hausa. A yau sharhin namu za mu yi muku shi ne a kan fim ɗin Wata Shida, inda idan aka duba da kyau za a ga cewa Ɗahiru da shi da amaryarsa ta goge, soyayya na ta ƙara ƙulluwa, soyayya na ta ƙara zurfafa na nisa. Alamu dai na nuna a cikin wannan shiri cewa soyayyar tasu za ta zama ta gaskiya, domin kuwa Ɗahiru na ta yin abubuwa na ban mamaki, inda a taron da su Na Kowa suka tara na kamfani domin samun hoton Ɗahiru. Sun tarke Ɗahiru, inda ma a wannan lokaci fa Ɗahiru ya ƙara kwafsawa, inda ya fara zazzaga Turanci, kuma sai ga ta ta bayan shi tana ɓullowa, kuma ta ji wannan Turanci da ya zazzaga. Wannan Turanci da yake zazzagawa fa ba na ƙananan ƙwari ba ne, a'a, sai waɗanda suka gogu a boko suke gudanarwa. Duk da ta je gidansu don domin ta tabbatar da cewa wai shin wane ne shi, kuma da alamu ya ci nasara a iyayen da ya yi mata na gogi, tunda ita ma dai ta gwada dabaranta wurin samun mijin gogi, shi ma ya gwada nashi sa'an inda ya samu iyayen gogi, kuma hakan ya ba da ma'ana inda ya samu abin da yake so ta yarda da shi. Duk da Ɗahiru ba yi da nufin cutar da ita a wannan lamari, yana da shirin taimakonta ne dangane da abin da ke shirin faruwa da ita. Kuma yadda da shi da za ta yi shi ne zai fitar da ita cikin wannan ƙangi, domin ko da daga baya an kai ga matakin ƙarfa-ƙarfa da matakin shari'a, komi yana da ƙarfin da zai iya ja da waɗannan da suke neman cinye mata dukiya, wato na su Na Kowa kenan. To a wannan yanayi da muke ciki kuma da yanayin da muke gani shi ne, wato ainihin Ɗahiru da ita soyayya na shirin ƙulluwa, inda yake ta nuna soyayyan shi, ko in ce abubuwa na ta haɓaka, inda ita kuma ko da yaushe ƙoƙarinta kore shi daga yanayin da zai zama ko soyayya ko wani abu na jin daɗi a tsakaninsu take korewa. To amma daga ƙarshe dai ƙarshen tuka-tuka-tik, domin a hasashe da ake yi cewa tabbas soyayya sai ta ƙullu a tsakaninsu, domin kuwa abubuwan da yake yi fa yana wuce lissafinta, yana wuce nazarinta, domin kuwa idan aka duba da kyau tun daga ɓarayin Turanci da ya canza murya, sai a ga cewa abin fa ya wuce lissafi, domin kuwa muddin zai iya yin wannan Turanci, to wani irin matakin karatu yake da shi? Shin difloman da ya faɗa? A ɓangare ɗaya su Na Kowa na nan na ta ƙoƙarin ta yadda za a yi su gano su, inda a wannan lokaci suka yi ƙoƙarin samun wato ainihin hotonsa dangane da yadda za su yi bincike idan suka je Kaduna da hoton shi. To ya za ta kasance idan an je Kaduna binciken shi kuma suka gano Ɗahiru ɗan ɗan babban mai kuɗi ne? Shin ita za ta sallame shi ne idan ya bayyana mata shi ɗan ɗan mai kuɗi ne, ko ko za ta rungume shi hannu bibbiyu ne domin ya kasance ta samu abin da take buƙata domin cimma nasara, ko kuwa daga lokacin soyayya zai shiga tsakaninsu ne? Wannan abu ne da ya kamata a duba kuma a yi nazari a kansa, domin kuwa su dai burinsu su ci dukiyanta, ita kuma tana ƙoƙarin kare dukiyanta, kuma Allah ya yi mata gamdakatar.
Da zuciyanta mai kyau ya sanya Ɗahiru shine wanda ta zaɓo, kuma shine ya kasance mutum ne mai ƙarfi da zai iya jagorantar lamarin nata. Ƙarshen wannan sharhi namu kenan, ku ci gaba da bibiyan fim ɗin Wata Shida don ci gaba da kallon yadda lamarin zai.